أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu Tilawa Online TV, wanda muke bincike domin ku, muke ƙoƙari daidai gwargwadon iyawanmu domin ganin an kintsu kuma an gyaru an daidaitu a cikin gidajen zama. A duk lokacin da na fara yin bidiyo, ina ga ban yi bayani akan abin da ya shafi zawarawa ba, in na tuna ƙila sau ɗaya ne na yi magana akan zawarawa. To har ya kai ga haƙurinsu ya ƙare, suka kira da suka ce, "Malam, duk maganganun da kake bayarwa da fa'idojin da kake bayarwa muna gamsuwa ko muna amfani da su. Amma sai dai mu ji an ce ga wannan kaza na mata aure, ga wannan kaza sa kishiya tagumi, ga wannan kaza tsokano kaza, ga na 'yan mata kaza kafin su yi aure, 'yan macen da za ta aurar da yarinyarta ta yi kaza, amma ba mu taɓa ji ka ce ga haɗin zawarawa ba." Wadda suke wannan ƙorafin, sai ran da na saukar da wannan bidiyo nawa na cewa haɗin zawarawa shine fa aka yi ta comment, kai kiran waya ma akan, ai dama malam ka san da mu. To abin da nake so in gaya muku shine ku yi haƙuri. Duk bayanan da kuka ji ina yi, dama ina yi ne domin kar a samu zawarawan. Ban san a same ku ne wallahi. Maganar gaskiya nake gaya muku, wallahi ba na son ga an same ku. To idan na fara cewa ga haɗin zawarawa, a irin tunanin ku ta ce to wai zawarawan nan ƙila fa akwai wani abu da ake ji in an zama zawara. Ki je ki kashe auren ki don ki zama bazawara. Ban san a samu zawarawa ni, in ni ta ni ne yau gaba ɗaya garin Kaduna ko Abuja ko Kano a ce an laluba, an juya, an laluba ba a samu bazawara ba. Ai ran nan ba zan yi bacci ba saboda farin ciki. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, saboda murna. Saboda haɗarin da bazawara take da shi a cikin al'umma. Bazawara tana da haɗari matuƙar gaske a cikin al'umma wallahi. Dole al'umma da take so ta ci gaba da kau da zawarawa ta san yadda za ta yi ta sauƙaƙa al'amura. Ku sauƙaƙa ma kanku al'amura, ku yi aure na sunna, ba aure na garari ba, na al'ada, na bidi'a. Kuɗin da za a kashe wajen cashewa da me ya ishe ki, ki yi jari a cikin gidanki don wata 300,000 nan kina juyawa, kina siyo kayayyakinki, ana zuwa ana siya, ƙawayenki ga sunan, ki siyo kaza, ki siyo kaza, a zo a siya. Za a yi aure a je a kama hall na naira 150,000, a je a ɗauko DJ naira 200,000, a je a ɗauko mai makeup naira miliyan 1 ko 800,000, 500,000, mai makeup fiska, fanabita, fanabita na fuska a shashafa da rana ɗaya. Wannan almubazzarancin da me ya kama? A ɗauko su DJ su waye, wannan kuɗaɗen da kuke almubazzaranci da su sun ishe ku ku gina wata 'yar ƙaramar islamiyya a unguwar, 'ya'yan mutane su zo su yi karatu, ko ku gina wani masallaci, ko ku samu wasu mutane bayan Allah ku je ku gina musu borehole a riƙa shan ruwa, kuna ƙabarinku ladan ruwa yana zuwa muku. To ba na sa a samu zawarawa. Ni Shu'aibu Akarami wallahi ban san in ga na haɗa ido da bazawara. Ba wai ban ƙaunar ku ba, a'a, ban san ana samun ku ne. Shi yasa nake ba da shi dalilin da yasa ma na ƙirƙiro wannan gidan talabijin Tilawa Online TV. Ban san a samu zawarawa wallahi. To amma ya za a yi? Dole sai an same su. Akwai wanda sakin su ake, akwai wanda mazajen su haɗari suka yi suka mutu, akwai wanda mazajen su kashe su aka yi. Ga su nan dole a same su, ba yadda muka iya. To shi kenan. Na je na yi binciko ni ma, na ƙara yin bincike a dai kan dai matsalar zawarawa. Amma shi ma wannan haɗin da na samu, bazawarar da aka samu rana saura sati ɗaya aure sai ta haɗa wannan. Bazawarar da ta kusa Aure bai wuce saura sati ɗaya ba, dakan zawarawa kenan. Dakan zawarawa, haɗin zawarawa. Ga abin da zaki nema kamar haka kan cika ku. Da farko zaki samu kwakwa. Wannan kwakwa da ake yayyankawa ake siyarwa. Ya danganta da ƙarfinki. In ƙwallo ɗaya ne zaki siya ya ishe ki. Ƙila ma ɗayan zai iya yin yawa, amma in zaki siya ki aje, kina da gurin da zaki adana, sai ki samu ƙwallon kwakwa. Ki samu mai sai da kwakwan ya ɓare miki ɓawon saboda yana da ƙarfi ba za ki iya ba. In ya zama ƙwallon ruwan, in aka samu ruwa a ciki, shanye ruwan ma, shi ma ruwan magani ne. Ana baku sirrin maganin ruwan kwakwa. Sai ki dawo gida, sai ki samu gurin da za ki gurgurza ta, ki gurza ta, ki gurza ta, ki gurza ta, ko ki yayyanka ta ƙanana irin yadda ake kwakumeti ɗin nan, ko ya faka ƙanana. Ke ki aje ta gefe. Ki siyo gyaɗa ɗanya, in kuma ba za ki iya ba ki siyo soyayyen gyaɗa. In ma za ki iya ki siyo mai ɗan dama ki riƙa soya kayanki. Ki soya ta, ki soya ta sosai. Bacin ta soyu ki murmushe ta, ki murmushe ta, ki dake ta ta zama gari. Sai ki aje ta gefe. Ce min nawa? Biyu. Sai sauran mahaɗin, sai ki samo madara ta gari. Ita ma 'yar daidai misali, sai ki aje ta gefe. Ku ƙirga min nawa? Uku. Sai mahaɗin da kuke ta yawan tambaya a kan shi. Wasu ce ka ce nonon raƙumi, to mu madarar raƙumi muka sani, to duk dai ita ce madarar raƙumin, nonon raƙumin duk dai shi. Ku samu mai kyau, in ba samu ba aka samu dai, to alhamdulillah zai yi amfanin da ake so. Ko nonon raƙumin ne ma suka bayar ko ba nonon, ka yi amfani da shi, insha Allah Allah zai taimake ka. To abin da zaki sai ki samu wannan nonon raƙumin, sai ki samu tukunyarki mai kyau, sai ki ɗora nonon raƙumin a wuta, sai ki juye shi kamar kofi ɗaya da rabi ko kofi ɗaya. Sai ki sa shi a wuta. Bacin ya ɗan abin kaɗan, ya ɗan fara shan wuta, sai ki ɗauko wannan kwakwar taki da kuka gurza da kuma wannan garin gyaɗa soyayya, sai ki juya a cikin nonon raƙumin nan. Kina sa shi a wuta, kina juya nonon raƙumin, sai ki ɗauko wa'ancan su ma ki juye, sai ki samu ludayi ko wani cokali ki riƙa juyawa. Ki ɗauko madarar garinki ta gefe, ita ma sai ki zuba. Za ki auna wannan ne daidai cikinki, kwakwar za ki sa daidai. Eh, kwakwar za ki ɓare daidai da ke kin san irin cikinki, amma ba duka ma za ki sha ba. In zai sati ba zai komai ba insha Allah, in dai kina da mura za ki iya yin shi daidai kamar kofi biyu haka, kamar kofi biyu. So gyaɗar kuma ya danganta, gwangwani ɗaya za ki sa ko ɗan fin haka. Madarar gari ita ma haka rabin gwangwani, ya danganta dai. Kamar dai in haɗin kai ya wuce gaba ɗayan shi na kofi ɗaya da rabi ko kofi biyu. So idan kika sa masa sai ki ta juyawa, za ki ta juyawa yana kan wuta har sai yayi kauri. In yayi kauri sai ki sauke, sai ki samu wani kwalba ko wani mazubi mai kyau ki juya kayanki. In kin ga dama ki sa siga, in biki ga dama ba kar ki sa siga. Kullum ki sha cokali uku a rana. Bacin ya huce ki adana kayanki, ki sha da safe, ki sha da rana, ki sha da yamma. Wannan haɗin duk bazawarar da ta yi shi kafin ta yi aure, ta yi aure kuma ta shiga gidan mijinta da wannan haɗin a jikinta. To za ku yi beli na don insha Allahu duk haɗin da nake bayarwa akan abin da ya shafi jikin mace. Wannan haɗi yana ɗaya daga cikin haɗin da na ajiye shi domin dama in samu wani ƙorafi ko in samu wata gaɓa sai in fito da shi. To sai dai ta bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ce zahabal wudud wa dusur, wato zahab, wato masu dukiya sun tafi da lada, an ce a kawo kaza sun ɗebo sun kawo, za a tafi yaƙi sun ɗebo sun kawo, za a yi kaza, kuma sannan da su muke sallah, da su muke istighfari, da mu sai manzo Allah sallallahu ce ku je ku riƙa subhanallahi 33, talakawan kenan, walhamdulillah. Sai suka je suna yi, sai wa'ancan masu dukiya suka ji talakawa suna subhanallahi 33, sai ce Ya suka su ma suka kama yi. Ya suka nawa suka ce manzo Allah, talaka su ma masu kuɗin nan sun ji muna yi fa, su ma suna yi. Ce to wannan faradun lahi min Allah, wannan wata falala ce daga Allah, Allah ya riga ya ba su, ya za ku yi sai ku. To wannan falalar ita ma ba wai ga bazawara ba gaba ɗaya. In ma kina cikin gidan mijinki za ki yi, in ma budurwa ce za a mata aure, amma dai ni wannan na ba da ne ga zawarawa. Wal amru ila Allah wa shukru lillah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.